بسم الله الرحمن الرحيم. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
Yan uwa, muna ma Allah godiya maɗaukakin sarki, wanda da ikon shi da ƙudurar shi da matsayin shi a wurin Allah, Allah ya ƙaddara mana rayuwa, muka rayu ƙarƙashin tutar shi mai girma Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Muka rayu ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Rasulullah Sallallahu
Allah ya raya mu, ya zo da mu yau gashi mun ɗora inda muka kwana, daga inda za mu tashi daga inda muka kwana. Allah kai mana gafara.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah kai ma iyayenmu da kakanninmu gafara. Allah kai ma ƴan uwanmu musulmi na duniya baki ɗaya gafara. Ya Allah ka shirya mu, ka shirya mana zuri'a. Ya Allah kai mana arzikin duniya da lahira. Allah ka raba mu da talaucin duniya da lahira. Allah dukkan buƙatar kowa ta alkhairi Allah ka santa, ka biya mashi ita. Dukkan damuwar da ta damu kowa ya Allah ka santa, komai kankantanta Allah ka janye mashi ita.
Amin.
Ya Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasanmu, ka ba mu zaman lafiya a jiharmu, ka ba mu zaman lafiya a local government ɗinmu, ka ba mu zaman lafiya a yankunanmu, ka ba mu zaman lafiya a unguwoyinmu, ka ba mu zaman lafiya a gidajenmu, ka ba mu zaman lafiya ga iyalinmu, ka ƙaro mana arziki mai yawa mai albarka.
Amin.
‘Yan uwa, za mu tashi daga inda muka kwana, inda Allah yake gaya mana, Allah ya gaya mana yadda ya halicci Annabi Adam, kuma irin yadda ya sha gwagwarmaya da shaiɗan. To yanzu Allah ya ci gaba da gaya mana an halicci Annabi Adam, an umarci mala'iku su yi mashi sujjada. Mala'iku duka sun yi sujjada, sai dai shaiɗan ne kawai bai sujjada ba. Sai Allah ya jiyo kan shaiɗan cewa to kai, kala ma manaka Allah tasjuda iz amartuka, me ya hana ka kayi sujjada lokacin da na umarce ka kayi? Allah yake magana da shaiɗan. Mai shaiɗan ya ce, sai ce ƙala ana khairun minhu, ni na fi Adamu, ni na fi Adamu.
Ta.
Kun ga girman kai.
Lalle kam.
Haka ne?
Na'am.
Ni na fi Adamu. Mai yasa? Khalaqtani min narin, ya Ubangiji ka halicce ni da wuta ne, wa khalaqtahu min dini, shi kuma ka halicce shi da tabo. Saboda haka wuta da tabo ba ɗaya ba ne. Saboda haka ni na fi shi. Ni ba zan mai sujada. Kun ga girman kai ya ja shi ɗan ya yi me ya halaka. To har ya zuwa yau mutumin da za a umurta a ce ya bari ya ƙi bari, shari'a ta ce mai yayi ya ƙi, shari'a ta ce mai ya bari ya ƙi bari, manzan Allah alaihi salatu wasalam ya ce ma ga doka Allah ya ce a yi kaza ka ƙi, Allah ya ce ka bar kaza ka ƙi bari, to ga ɗan uwanka can. Wa kenan?
Shaiɗan.
Shaiɗan. Ah, shaiɗan ne aka ce mashi ya bari. Allah ya ce mai yayi, ya ce mene? Ba zai yi ba. Me yasa ba za ka yi ba? Shi fa ya umurce shi, ya ce na fi shi. To saboda haka nan irin wannan ɗabi'a za ka ji wani ya ga ba da Allah wannan yaron aka yi shi a gaban mu shine zai gaya mana gaskiya. To yana ganin ya fi shi ko? A ba ɗan malaman nan.
Gaskiya ne.
Na ƙarshen zamani. Yo Allah. To duka wannan ɗabi'a tana wurin shedan. Shedan ya kasa mu irin wannan ɗabi'a wurin shedan. Allah ya tsare mu.
Amin.
Sai ce ana khairun minhu, na fi shi, khalaqtani min narin, ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtuhu min tin, Allah ka halicce shi da tabo, shi yasa ba zan mashi sujjada ba. Girman kai ya kama shi ya halaka. Mu je.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Allahu akbar. To ƴan uwa, idan muka kalla wannan abun da ake, kun ga ana wannan magana ana tattaunawa, ana ina kenan? Ana aljanna ne. Ana aljanna ne. Da Adamu da Shiwa suna aljanna ne ake wannan magana. To tun da ya ƙi bin umarnin Allah, to Allah sai ce makala sai ce fahbit minha, sauka daga aljanna, sauka. Wakila aka ce ya sauka daga sammai ɗin nan. Fama yakunu laka An tatakabbara fiha, bai kamata, bai cancanta kai girman kai a sama ba ko aljanna. Sauka.
Na'am.
Sauka. Ashe kenan duk cikin ni'imar da kake ciki, idan kana saba ma Allah, to ka sani sauka kake kullum, kasa kake kullum, ko da ka sani kasa kake ko baka sani ba kasa kake, inda kana saba ma Allah. Allah ya tsare mu. Bakarij, fita daga ciki, innaka minas sagirin, kai kana da cikin kaskantattun halitta na duniya. Kun ga ya saba ma Allah, sun bata da Allah, maimakon ya tuba sai yi wasu maganganu wanda Allah ya la'ance shi, ya zama cikin kaskanta. Yanzu kowane yaro ne zaka da ya yi zagi sai ka ji ya zagi shi ɗan komin ƙanƙantan yaro, haka komin girman babba, haka nan komin mahaukacin mai hauka sai ya zagi shi ɗan. Mai yasa? Ai ya zama cikin kaskantattu. Allah ya tsare mu.
Amin.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Allahu akbar. Kun ga maimakon tunda aka samu haka ya ci yayi mai ya tuba. Kala sai ce anzirni, ya Ubangiji, to saurara mani tunda ka koro ne daga aljanna, ka ce ina cikin kaskantattu, to saurare mani, saurare ni ila yawmi yub'asuna, har ya zuwa ranar da zaka tada mutane daga kabari. Ni kuma zan ci gaba da bin mutane sai na halaka su. Kale ce abinda ka nema.
قال إنك من المنظرين.
To ka je, kai za a saurara maka, kana daga cikin wanda za a saurara muwa, ba za ka mutu ba har ya zuwa ranar huran farko, ran da za a hura ta farko, huran nan kai kam za a kama ka. Kun ga shedan yana nan yana rayu. An ce duk lokacin da shedan ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, to za a mai da shi kamar ɗan shekara 30 ne sabo, sannan ya ci gaba da girma. Saboda ya an yi mai mene alkawari, za a jira shi har ya zuwa lokacin da za a hura ƙaho. Allah ya kare mu.
Amin.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Na'am.
Shedan ya ci gaba da faɗi mai ce gaya ma Ubangiji, ya ce kala fa bima agawaitani, ya Allah, to tunda ko ka halakar da ni, ni kuma la'aqudanna lahum, ni zan zauna akan siraɗakal mustaqima, kan hanyar ka miƙaƙƙa. Duk wanda ya zo ba zai bi hanya ba sai na zauna akan ta na tare. Ashe kenan duk yadda kake son kai wani abu nan mai kyau, idan ka kula sa'a, shedan zai zo wurin ya tsaya, domin ya ce zai zauna akan hanya mai kakka. Kaga in ya zo ba zai baka ka bi hanya mai kakka ba wadda ta dace. Wace zai bi ka ba zai tsare, ya tare mai kyau, ina za ka fada mara kyau. Allah ya tsare mu. Ya yi alƙawarin haka, ya roƙi Allah haka. Allah ya ci gaba da cewa sun mai ya ce mene sun mala'ati.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Shikenan shedan ya ci gaba da cewa zai zauna, da rantse da halakarwa, na rantse Ubangiji da wannan halakarwar da kai mani, ni kuma na yi alkawari zan zauna ma al'umma ka a hanya mai kakka, ba za su bi ta ba. Su mala'atiyannahum, sannan zan riƙa zuwa masu min baini aidihim, ta gaban su in rudar da su, wa min kalfihim, zan zo ta bayan su halakar da su, wa an aimanihim, zan zo ta daman halakar da su, wa an shama'ilihim, zan zo ta hagun halakar da su. Sai ina ya rage kenan? Ta sama kawai. Abdullahi dan Abbas ya ce kawai ta sama ne ba zai samu iko ba, domin ba zai shiga tsakanin Allah da bawa ba. Amma shaitan zai zo maka ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu, amma ta sama kan ba zai iya ba. Na wala tajidu akasarahum shakiri, saboda haka nan ba za ka samu mafi yawan mutane suna gode ma Allah ba. Zan mu ne a ashe rashin godiya aikin me kenan? Shaitan. Rashin godiya aiki ne na shaitan. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Wata aya ta ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ya tsare mu. Na'am. Allah.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Allah ce to tunda haka ne, ala ukhrij, fita, min ha, daga ita wannan aljanna din, maz'uman, kana abin aibatawa, mamqutan, abin yimkewa daga rahmar Ubangiji, Madahuran, abin nesantawa daga rahamar Ubangiji, limanin liman ko laman tabi'aka, da duk wanda ya bi ka, minhum, daga cikin mutane. Duk wanda shedan ya ja ka kuka tafi, to Allah ce za ku tafi tare da shedan. A'udhu billah, a'udhu billah. Me zai yi an tafi tare? Allah ce la amla anna jahannama minkum ajma'in.
Allah kiyaye.
Cika jahannama da shedan da wanda ya bi shedan baki ɗaya. Allah, Allah, ƙarya aikin me?
Shaidan.
Sata aikin waye?
Shaidan.
Zina?
Shaidan.
Kisa?
Shaidan.
Wasu ayyuka marasa kyau?
Shaidan.
Idan kana irin wannan ayyukan, to ka sani Allah sai da ya rantsi ya ce zai ci wutar jahannama da mai irin wannan aikin na shaidan. Saboda haka wani aiki da kake wanda ya saba ma shari'a, to kai ƙoƙari ka bar shi kawai, domin Allah ba zai yi rantsuwa ba kuma ya karya yi kafara, ko zai yi?
Ina, ina.
Allah zai yi rantsuwa ya karya rantsuwa tai?
Ba zai ba.
Ba zai yi ba. Allah ya rantsi ya ce sai ya cika wutar jahannama da duk wanda ya bi shaitan. Saboda haka nan da ayyuka marasa kyau da Allah kuma yi ƙoƙari mu nisanci da su don mu zauna lafiya duniya, mu zauna lahiya lahira. Allah ka ba mu ikon zama duniya lahiya, mu zauna lahira lahiya.
Amin.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allahu akbar. To shikenan, Ubangiji ya ci gaba gaya mana kaman farkon kissan ne ta zo nan ƙarshe. Allah ya ce ya Adam, ya kai Adam, uskun anta wa zawjukal jannata, kai da matarka ku shiga cikin aljanna Hawwa ku zauna ku tare. Yanzu annabi Adam da shi da Hawwa'u an kai su aljanna, ga sunan sun tare, an koro shi ɗan daga aljanna. Shi kuma ya yi alkawari Adam da zuri'ar shi ba zai bar su ba, zai zo musu ta gaba, zai zo musu ta baya, zai zo ta dama, zai zo ta hagu. To yanzu Adamu da Hawwa'u suna aljanna, shi kuma yana nan ƙasa, ya alƙawarin kuma zai wannan. Kuna tunanin zai bar su? Ba zai bar su ba ko? To kai ma ɗan Adamun da Hawwa'un ba zai barka ba, ni ma ba zai bar ni ba, sai mu ta addu'a Allah ya kare mu sharrin shaitan. To shikenan, annabi Adam da Hawwa'u an ce su tare cikin aljanna. Fakula, ga umarni nan, tunda tasniya ne su biyun. Fakula min haisu shi'tuma, ku ci duk inda abin da kuke so a cikin aljanna ku gani ku ci, amma ga doka: wala taqraba hadhihi shajarata, kar ku yadda ku kusanci wannan itaciyar ku ci. Ta qaraba shi ma tasniya ne.
Na'am.
In jami'i ne a ce ta qarabu, to mutum biyu ne. Wala ta qaraba, kar kusanci wannan itaciyar da me? Da ci. Idan kuka ci, fatakuna min zalimin, sai ku zama cikin masu gaugawa daga cikin aikin da aka ce ku ci, kar ku ci, kuka ci, to kun yi gaugawan cin wannan abin da aka hana ku ci.
وسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Allahu akbar. To yan uwa, muna jin irin yadda annabi Adam ga ya tare aljanna ko? Mu kalli abin kamar wani bidiyo kan sai gashi nan ya tare aljanna da Hawwa'u.
Na'am.
An ce musu ci komai a cikin aljanna, amma banda me?
Bishi.
Banda wata itaciya. To yanzu fa shi dan ya ce ba zai bar su ba.
Kai.
To daga nan fa wasa wasa lahum ash-shaytanu, sai shi dan ya sa musu wasu wasi a zuciyarsu. Liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma, dan ya fitar masu da abun da suka ɓoye na tsirecin su, bi ma'ana sun sa kayan aljanna, sun yi kwalliya, suna cikin tangaran. To yana son ya raba su da wannan suturar da take ciki su komo tsirara, ya raba su da wannan kwanciyar hankalin da suke ciki su zama cikin ba su kwanciyar hankali. Sai yayi haka ne liyubdiya lahuma, dan ya bayyana masu, ya fitar masu da mawuriya abin da aka riɓe masu, anhuma min sau'atin ha, daga al'aurarsu. Wa qala, da ya ce masu, kun ga kaman gashi nan ga su yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Ma na hakuma rabbukuma an hadhihi shajarata, ai ubangijinku bai hana ku cin wannan iccen ba da yake gaya muku, Kun ga yanan ya zo gaban su ko zai musu dabara. Ma na hakuma rabbukum an tilkum hadhihi shajara, Allah bai hana Ubangijinku bai an hadhihi shajara, Allah bai hana ku cin wannan itaciyar ba, illa an takuna malakai ne, sai dai kawai in kun ci za ku zama mala'iku ne guda biyu, aw takuna min al-khalidin, ko kuma idan kun ci ta za ku zama cikin wanda za su tabbata a cikin aljanna. To mutum ne mai arziki, ka ce min in kai kaza arzikin ko zai yanke ba, yaya zai wahala ba zai bi ka ba. Eh, to idan ba ku ci ba, idan kuka ci wannan itaciyar, Allah ya hana ku ci ne dan kar ku zama mala'iku. Da Allah suka ci suka zama mala'iku, ai sun yi eh Allah ya hana ku cin wannan itaciyar ne dan kar ku dawoma cikin aljanna. To suna son su dawoma daɗi. Sai me? Idan mai mulki yana mulki, idan shi na son ya tabbatar da mulkinsa, yana son ya rudar da shi, sai ce mai ma je ya tsafi mulkin shi zai tabbata. Ka je kai kaza, ka zubar da jini kaza, kai kaza, za ka ci zaɓe. Wallahi zai bi shi, saboda ai shi ya riga ya shiga zuciya. Wanda shi ya shiga zuciyar shi, duk abin da za a yi a kashe wani dan mulkin shi ya tabbata zai yi. Wanda duk shi ya riga shiga imanin shi, duk abin da zai yi dan zuciyar shi ta tabbata zai yi.
Shi saboda ya san daɗin, Ya ƙara abin daɗin.
Shi ya san. Ya ƙara daɗi. To saboda haka nan ya ce musu Allah bai hana ku cin wannan itaciya ba, sai dai kan ku dan kar ku zama mala'iku ko kuma ku zama cikin wanda za su tabbata a cikin aljanna. Na wa qasamahum.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
To ku kaddara gashi nan a gaban su, ya gaya musu wannan magana, har rantsuwa sai da ya musu. Wa qasamahuma, sai da ya rantse musu da Allah cewa shi gaskiya yake gaya musu, nasiha yake musu, ba wai cutar da su zai ba, nasiha yake musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, wai wa aka yi wannan? Annabi Adam ko? Da Allah ni dan waye? Dan Adam. Kai fa? To an yi ma babana, an yi ma babanka, sai kai hankali da shi, dan hankali da shi. Yadda kake jin kana ji da ibada, yadda kake ji kana ji da ilimi, yadda kake ji kana da kuɗi, yadda kake ji kana da kirki, to kai hankali da shi. Wa qasamuhuma, sai ya rantse musu da Allah, inni lakuma laminan nasihin, wallahi ni nasiha nake muku, ba ƙarya nake muku ba. Fadalahuma.
فدليهما بغرور، فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناديهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Allahu akbar. Ubangiji ya ce falan ma za shajarata, lokacin da suka ɗanɗani wannan itace suka tauna, to aka laminha, suka ci daga ciki, badalla kuma sau'atuhuma, sai tsiraicin su ya fito, bi ma'ana kowanne kayan da ke jikin shi na sutura na aljanna ya zube. Sai suka ci gaba ya hasifa ne suna tsinkan ganyaye, alaihi ma min waraqil janna, suna tsinkan ganyaye suna makalkala ma jikinsu don su rihe mene? Al'aurarsu. Da Allah, da wanda ke cikin sutura yanzu babu sutura, akwai damuwa ko babu?
Akwai.
Akwai.
Na'am.
Yan uwa, aikin shi da kun je da ruɗe da Annabi Adam da Hawwa, kun ji dabarar da yayi. Allah shi kyauta. Allah ya ce to wala dahuma rabbuhuma, sai ubangijin su ya kira su ya ce ala alam an hakuma an tilkuma shajarati, shin ashe ba na hana maku wannan cin wannan itaciyar ba? Ashe ban hana ku ba? Wa aqul lakuma, ashe ban gaya muku ba cewa inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shi shaytan a wurin ku mai tsananin gaba ne, mabayyaniyar gaba tsakanin. Wace amsa za a ci? Allah ka faɗi? Bai faɗi ba?
Dole.
Ya faɗi. Shaytan yi me?
Ya zuga su.
Ya yi aiki. Allah shi kyauta. Na.
قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Allahu akbar. To inda aka samu sa'a kenan. Ala sai suka ce to rabbana zalamna anfusana, ya Ubangijinmu mun zalunci kawunanmu, mun yi abin da ka hana mu mu yi, shedan ya ruɗe mu mun yi. Wa in lam taghfir lana, idan baka yi mana gafara ba ya Ubangijinmu, wa tarhamna, idan baka yi jin kanmu ba, lanakunanna min al-khasirin, ya Ubangiji za mu kasance cikin tababbu.
Ai wata aya ta ce fatalaqa Adam min rabbihi kalimatun fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Adam sai ya haɗu da wasu kalmomi daga Ubangiji, sai ya tuba, sai Allah ya karɓi tuban shi.
Na'am.
Shi kenan ana son a nuna maka cewa idan shedan ya ja ka kai wani aiki, me ya kamata kai kenan?
Tuba.
A tuba ko?
Na'am.
Annabi Adam me yayi?
Tuba.
Tuba yayi ko? To ni da kai in ta tuba, domin akwai aikin da kai ma ka ba ma ka san kayi ba, kuma na laifi ne kayi shi. Akwai wanda ka manta kayi kayi, akwai wanda ka san kayi kayi, akwai wanda ka ɓoye ka san kayi ka ɓoye kayi. To me ya kamata mu yi? Mu yawaita istighfari, Allah ya gafarta mana. Allah kai mana gafara. Na'am.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Allahu akbar. To yanzu tunda sun ci wannan itaciyar da aka hana su a cikin aljanna, to me ya sakamakon su, me punishment din da za a yi masu? Kala sai Allah ce ihbitu, ku sauka. Su biyu ne nan kula, amma yanzu sai aka kawo jami'i, ba a ce ihbida ba, a'a, ihbitu da su da zuri'a su duka da mu baki ɗaya, tunda nan a dawo da mu duniya duk a sauke mu. Ihbitu jami'an, ku sauka baki ɗaya ƙasa, ku sauka. Wala kun fil ardi, ihbitu jami'an, ihbitu, ku sauka, ba'adukum li ba'din aduwwun, amma ku sani in kun sauka zuri'a ku, sashin ku da sashi zai riƙa gaba da juna, zai riƙa zaluncin juna, zai riƙa bugun juna, zai riƙa kashe juna, zai riƙa duk wani abu da kake tunanin juna zai ma juna. An ce za a yi, ba a yin?
Ana yi.
Ana yi.
Na'am.
To ku sauka baki ɗaya, amma in kun sauka ba'adukum li ba'din aduwwun, sashin ku da sashi zai yi gaba da juna, zai wahalar da juna. Tsari.
Amin.
An ce wata rana Annabi Muhammadu Ya yi addu'a ya ce, ya Allah, ina roƙonka kada ka halakan man da al'umma da tufana kamar da yadda ka halakar da al'umman bani Isra'ila.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce, ya Rasulullah, ina amsa, al'umma ka ta sha kurumin, ba za a yi mata tufana duniya ta halakau ba. Ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka tsare al'umma ta, kar ka jarabce ta da yunwa kamar yadda aka jarabci bani Isra'ila da yunwa, suka nemi abin da za su ci suka rasa, suka yi ta mutuwa. Allah ya ce, ya Rasulullahi, na ansa.
Na'am.
Al'umma ka ta kwantar da hankali, ba za a yi mata yunwa da kowa da kowa zai mutu ba, sai dai nan ɓangaren ba su da abinci, nan suna da shi, nan su kawo mana, nan ba su da shi. Ya ce, ya Allah, na roƙe ka, kakka jarabci al'umma ta da gaba da juna, tana halakar da junanta, tana kashe junanta. Allah ya ce, ya Rasulullahi, wannan kam sai an yi, an riga an ba za a yi wannan ba.
Na'am.
An addu'a uku, an anshi nawa?
Biyu.
Saura nawa?
Ɗaya.
Ɗayan nan yaya?
Ana ciki.
Ana ciki. To Allah kai mana gafara.
Amin.
Idan ka samu kanka irin wannan lokaci, kar ka yadda ka shiga cikin mutanen da ke kashe mutane, gara kai ka shiga cikin waɗanda ake kashewa. Idan ka samu kanka cikin irin wannan bala'in, to da ka samu kanka cikin masu ɗanɗana ma mutane azaba ta kowane ɓangare, gara kai a ce an ɗanɗana maka ne. Kai an ɗanɗana maka, in ka mutu aljanna za ka. Amma in kai ka ɗanɗana ma wani, to akwai fitina. Wanda manzo Allah ya ce ƙarshen zamani za a zo wani mutum zai kashe wani mutum. Idan ka tambayi wanda aka kashe me aka yi maka aka kashe ka, zai ce bai sani ba. Kai da kai kisan me yayi maka, zai ce shi ma bai sani ba.
An zo gurin.
Yaya, an zo? An zo. Wajibi ne in uwa mu ji tsoron Allah, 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 mu kiyaye wallahi haƙƙin wani tsakanin ɗan adam da bawa, tsakanin ɗan adam, ɗan adam da ba ɗan kaɗan da ɗan adam akwai haƙƙi, tsakanin bawa da wata halitta akwai haƙƙi. Kai hatta shuka, hatta wannan iccen da kake gani, ka sare shi haka nan ba wani dalili, akwai matsala.
Gaskiya ne.
Wajibi ne kowa ya ba kowa haƙƙin shi. Allah ya sa mu dace. Na'am. Walakum fil ardi, Allah ce to kuma tunda haka ne, walakum fil ardi mustaqarrun, to amma ku sani kuma ƙasa ma in kun je kun taru a ƙasan, to nan ma za ku tabbata, nan za ku tabbata. A ina muke rayuwa? In mun mutu ina ke tubuɗe mu?
Ƙasa.
Shikenan, walakum fil ardi mustaqarrun, nan za mu zo mu dinga haƙa mana bulo, za mu ɗebo yashi yashi mu gida, mu gama gidan, mu mutu mu bar gidan ya rushe lulluɓe, waye gari a zama kaman ba a yi gidan ba ma a wurin. Ina kuma su Fir'auna, ina Adawa, Ina samudawa, ina manyan da suka gabata, sai dai ku faifayin su.
Gaskiya ne.
Allah kai mana gafara.
Amin.
Na'am. Wa mata'un qalil, Allah ce za kuma ku dan ji wani daɗi kaɗan, dan daɗin kaɗan ilahinin ya zuwa lokacin ajalin ku. To nan za mu gano daɗi kaɗan. Dalla mutum ya zo duniya iyaka ƙarƙarin shi dai mu a wannan jama'a ya shekara 150 ko? Wanda diya 150 ai sai ya riƙa tura shi a duniya ma ana cewa 150 ko?
Ƙwarai kuwa. A network.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Ya sa shi
Ya tura shi network a ce yana da shekara 150.
Ƙwarai kuwa.
To da Allah idan mutum ya shekara 150 a duniya, to ina so ka ware shekarun da ya ji daɗi a ciki. Ba za su yi 50 ba.
Mata kasa 40 zuwa 45.
Su kenan kacal. Kacal. Da mutum zai shekara 80 a duniya, shekarun da ya ji daɗi kwata-kwata, kwata-kwata ba su wuce 20 ko 30. To idan ya tafi kabari yana kwance nan duniya ya shekara 80, to in ya shiga kabari aƙalla sai ya shekara 1000 kamin duniya ta tashi. Wani 500, wani 2000, kai daga hijiran manzon Allah kusa kusa nan shekara 1444 wani yana kabari a wannan lokaci.
Gaskiya ne.
Dan ya shekara 150 ga 1444. Wanda daɗin ya ji a duniya. Sannan manzo Allah ke gaya mana alqabru awwalu manzilin min manzilil qiyama, fa in kana khairun fa ma ba'dahu khair, wa in kana sharrun fa ma ba'dahu sharrun. Kabari shine masauki na farko na zuwa alkiyama. Idan kabarinka yayi kyau, to duk abin da zai biyo baya ma mai kyau ne. Idan kabarinka a'udhu billahi bai kyau ba, to duk abin da zai biyo baya mara kyau ne. Shine mafarki na zuwa alkiyama. Don Allah, mutumin da ya shekara 100 a duniya, ya ɗan ji daɗin shekara 40, ya balaga shekara 15, shekara 15 ka ƙara mai 15, 25 gaba, nawa? Nawa kenan? 40? To idan ya shekara 40 zuwa 45, sai ka ga an kula sa'a hawan jini, typhoid, suga, abubuwa ga sunan. Kai kila ma Allah jarabce shi da wata mata ta dinga gasa shi.
Wallahi.
Wallahi. Ko Allah jarabce shi da wani makwabci. Ga sunan dai wasu abubuwa na jarabta dai wanda ba daɗin zai ji ba ma a duniyar. Ko Allah jarabce shi ma abin da zai ci ma ya rasa. Wani daɗin ya ji? To in ma aje ya ji daɗin na shekara 30, ya je kabari ya shekara kusan 100 da wani abu a kabari sannan aka tashi, wani daɗin ya ji? Saboda mata'un qalil, ɗan jin daɗi ne kaɗan. Yan uwa kuma kalli wallahi wannan rayuwar mata'un qalilun. Mata'un ɗan jin daɗi ne kaɗan. Allah kai mana gafara, Allah ka yafe mana. Yanzu da mutum zai shekara 40, 30, yanzu matasan nan yan shekara 30, 30, idan aka kai ruwa, duk wanda ka kawo mai kaza ta 3000 mai kyau, aka gyara ta, aka zagi, aka ajiye mai, zai cinye mai da kwalban lemu. Ila sai ya haɗa da koko. In zai kwanta sai ya ji ya sha shayi. Yanzu waɗannan duk da suka fara hurhuran nan, ka je ka ajiye musu wannan, suka ci wannan abu, suka cinye wannan kaza, suka haɗa da lemu. To da sa'an kula sa a samu kula asibiti.
Gaskiya ne. Wallahi, wallahi gaskiya ne.
Ha? Yanzu da wani matashi na ɗan shekara 25 aka je aka ɗauro mai ‘yan mata aure, ‘yan mata guda biyu, sai ta borin da mashin ana kuda ana kuda.
Eh.
Yanzu tsofaffin nan suka fara wannan kuma aka ce an ɗauro mu
Kai, ba ma zai.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Ubangiji to kala ya ce fiha, a cikin wannan ƙasar da aka ce ku tabbata a ciki, ta hayauna, a ciki ne za ku rayu, wa fiha tamutuna, a ciki za ku mutu, wa minha tukhrujuna, daga ita kuma za a fitar da ku. A ina muke rayuwa?
Ƙasa.
A ina muke mutuwa?
A ƙasa.
Kuma za mu tashi, ina za mu fito?
Ƙasa.
Nan za mu fito. Wai ƴan uwa, wai Bahaushe ma ya ce abin da ke bayan ƙasa, ƙasa ne. Wai ɗan uwa, wai ka manta, ka je ka kalli makabartar unguwa, ka je ka kalli makabartar garinku, sai ka tadda duk wani irin mutum da kake tunani da shi a wannan makabartar. In wani abidi ne wanda ake ji da shi, bawan Allah mai ibada, yana nan makabartar ta haɗiye shi.
Idan wani babban sarki ne, yana nan an rufe shi. Idan wani babban mai kuɗi ne, yana nan an turbuɗe shi. Idan wani ɗan iska ne ƙaura wanda bai jin magana, yana nan an turbuɗe shi. Waye ya dawo ya ba da labarin abin da ya faru?
Babu.
Babu. To kai ma ga ka can, ni ma ga ni can. Kawai abin da zai cece ni ya cece ka shiga wannan wurin, kawai ka je ma Allah da zuciya mai kyau. Allah kai mana gafara. Allah kai mana rahama. Na'am.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Ubangiji ce ya bani Adam, ya kai ɗan Adam, ɗan Adam. Kun ga bani Adam yanzu ƴaƴan Adam ake kira kenan. Suwa kenan? Mu ne. Ya kai ɗan Adam, kada anzalna alaikum libasan, mun saukan muku da wata sutura wadda za ku suturce rayuwarku, yuwari sau'atikum, wanda za a riƙe suturarku, warishan, Allah ya fitan muku da wani lili wanda za ku yi kwalliya da shi, wa libasu taqwa. Amma a gaya muku sutura ta tsoron Allah, sutura tsoron Allah shine amalu salih, aiki mai kyau, aiki mai kyau, aiki mai kyau shine libasu taqwa. Kai aiki mai kyau. To ya ake aiki mai kyau? Da ka ake aiki mai kyau? Mun yi ce wal fajr wat tin wa zaitun ko wa tur sinin wa hadha al balad al amin laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu, ya ce mene? Illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnuni. Lallai dan adam istisna'in da aka yi sai dai waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau. Shi wajibi ne yi aiki mai kyau. Nan ma Allah ce wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Waɗannan su ne kai aiki mai kyau. Aiki mai kyau, akan yi aiki mai kyau ne in an je makaranta. Ka san me Allah ya dora maka. Ai wani malami yana cewa wala yahillu ay yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi. Bai halatta mutum ya aikata wani aiki ba fi'ilan, ni kira aka kawo shi. Wala yahillu an yaf'ala fi'ilan, bai halatta mutum ya aikata wani aiki ba hatta ya alama hukumar lahi fihi, har sai ya san hukuncin Allah a ciki. To da Allah in mun ce fi'ilan, da Allah aure fi'ilan ne? Eh? To ya halatta mutum ya aure kenan sai hukuncin aure ba? Sana'a fa fi'ilan ne? Ya halatta mutum ya sana'a bai san aikin sana'a, bai san hukuncin sana'a ba? Kai ba da magani na gargajiya, shi kan shi ka zo ka sai da magani na gargajiya. Idan mutum shi ma fi'ilan ne, ya halatta mutum ya bai san hukuncin Allah a ciki ba? A duk wani aiki da za ka yi, kasuwanci ne, aikin duk abin da ka san za ka yi, kiwo ne, to bai halatta ka yi ba sai ka san hukuncin Allah a ciki. Ashe kenan in ka san hukuncin Allah a ciki za ka yi amilu salihati. Idan muka san hukuncin Allah a ciki ba za ka yi amilu salihati ba. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana abin ba ku sani ba. Kaga shi in yana son ya amilu salihati sai ya ji ya tambaya ya ake, na ga ana yin kabeji yana da daraja, malam na san kayi kabeji shekara kaza shekara kaza, ina son in yayi, sai ce so iri, sai zo ya yafa maka. Ka bi shi kana kura mai ido, sai ya fa, in ya yafa sai ya rufe, sai dan batsa kaza kaɗan, sai ba koya muku yahin kabeji nake ba.
Na'am.
Bayan yayi ya gama ya hito ya isa da shi, ya zo aka gyara wuri ya dasa. To ƴan uwa nan za ka yi amilu salihatin. To ƴan uwa duk ibadar da za mu yi mu zama muna tambaya. Allah ya sami. Zalika khair, yin haka shine mafi zama alkhairi. Zalika min ayatillah, lalle wannan yana daga cikin ayoyin Allah, la'allahum yadhakkarun. Ta hanyar haka za mutane za su wa'astu su imani. Na'am.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا يرونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Allahu akbar. To kun gani har yanzu can an gaya mana yadda annabi Adam ya yi da shaitan. To yanzu mu kuma 'ya'yan annabi Adam ai ake gaya mu, 'ya'yan annabi ba Adam ba ne ko? Sai Allah ce to ya bani Adam, ya ku 'ya'yan Adamu. Kun da ji abin da suka yi da shaitan ko?
Na'am.
Kun ji shaitan da ke abin da ya mashi ko? Sai ce to la yaftinannakum shaitan, kar ku yadda shaitan ya bi ku ya fitine ku. Yayi maku me? Kama akhraja abawaikum, kamar yadda ya fitar da iyayenku min aljannati, daga cikin aljanna, ya fitar wa dawa dawa
Annabi Adam da Hawwa.
Kada ya fitar da ku daga cikin ni'imar da kuke ciki kamar yadda ya fitar da iyayenku annabi Adam. Yanzu wa anhuma libasuhuma, ya tuɓe masu suturarsu, li yuriyahuma sawatihuma, dan ya nuna masu tsirecinsu. Innahu, lalle shi shaitan, a gaya muku, yarakum, yana ganin ku duk inda kuka shiga. Huwa, shi karan kanshi, wa qabiluhu, da jama'ar shi, rundunar shi suna kallon ku, min haisu la tarawnahu, ta inda ba ku ganin su, su suna nan suna kallon ku. Inna ja'alna, na inna ja'alna shayatina, lallai Ubangiji ce mu mun sanya shaydanu awliya a su zama mataimaka, wa qurana a su zama abokani, lillazina la yu'minuna, ga mutanen da ba su imani da Allah ba, shaytan sai ya zo wurin su su taru. Allah ya mana gafara.
Amin.
Shaytan, an tambayi shaytan cewa akwai wanda suka fi ƙarfinka? Ya ce eh, wasu mutanen sun fi ƙarfin shi, shi kuma ya fi ƙarfin wasu, wasu kuma bugayya suke da su. Shaitan ya ce annabawa sun fi ƙarfin shi. Muminai fa? Ya ce dambe suke. Mutanen banza fa? Ya ce shaitan shi ya fi ƙarfin su. An ce idan garin Allah ya waye, shaitan zai posting ɗin mutane kamar yadda akan je a yi fareti da safe. Idan ka je bariki ko wani division, ai za a yi fareti da safe ko? A raba a ce kai ke kasuwa, kai ke ka banki, kai je ka kaza, kai je ka kaza. To shi ma shaitan da safe za a yi fareti. Nan yi fareti, ya ce to kai je ka masallaci, kai je ka can, kai je ka can, kai je ka can, kai je ka can, kai je ka can. Eh? Shi kenan fastin shaitan. Je ka can, kai je ka can, je ka kasuwa, kai je ka makaranta, kai je ka can, kai je ka can, kai je ka can. An ce wata rana ya gama posting, sai aka tambaye shi, to ga wasu mutane can sun sa tamfal sun lale, sun haɗu da mata da maza, ana ta kati, ana shaye-shaye. Sai bai tura musu posting ba. Ce to kai ko ina ka tura ma'aikatanka, can baka tura ba? Ya ce ai waɗancan yanzu su ma shaidanu ne, wakilai na ne, ba sai na tura musu kowa ba. Allah wanda zai koyo, ina zai koyo? Eh? In zai koyo neman mata, ina zai koyo? Can. In zai koyo shaye-shaye, ina zai koyo? Wajen suwa? Suwa? Wakilan shaitan. Allah shi kawai. Saboda haka manzo Allah ya ce fal yanzur ahadukum ila man yukhalil. Kowa duba da zuwa zai abota. Domin man jalasa janasa, man janasa jalasa. Wanda duk yayi abota da wani mutum, to zai ɗauki irin halin wannan mutumin. Wanda duk kaga ya ɗau wani hali, to ya yi maƙwabtaka da irin mai wannan halin ne ya ɗauko halin. Misali, a ɗauko wuta, bangajin wuta a fara ma mutum, zai ƙone ko? Amma ƙunan ba sosai ba. To idan aka ɗauko bangajin ruwa za da fashe aka watsa mashi, ya ƙunar take? Ta fi me ta bangajin wuta. To halin ruwa ne haka? A fara mutum ruwa a rijiya a fara mashi ya ƙone? To ya aka yi halin wuta? Idan aka zo aka haɗa shi da wuta suka zauna na awa ɗaya, aka ɗauko ruwa, ga halin shi kuwa san halin shi fa. To a ɗauko shi a haɗa shi da wuta su zauna tare su yi abota, ka ba su awa 1 ko minti 30. Sai a ɗauko wannan ruwan a raba shi da waccan ƙawar tashi ko abokin nashi, to a fara ma wancan mutum.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya za a gan shi?
Ya yi aikin shi mamaya, sannan ya yi aikin wuta, duk jikinsa ya ƙone. Haka halin shi ke, wai ba aka yi ya ƙone ne da ruwa, kayi ruwa, ruwa ya ƙone ka, ba dai ruwa ba. Wani ruwa ya ce dai ruwan zafi dai yawa.
Allah ya saka da alkhairi.
Mai yasa ya zauna da wuta, ya ɗauki halin wuta, abin da zai yi sai ya fi na wuta.
Gaskiya ne.
Allah shi kyauta. Dan uwa, kowa ya duba kaga da wa za ka yi abuta. Ɗanka kaga da ɗanka da wa ɗanka yake abuta. Yakka kaga da wa take kawa. Wallahi hatta matarka kaga da wa take kawa. Wallahi ka lura da matarka da wa take kawa. Idan ka sake za ka kulla kawa da wata matar da sai ta dame ka, ta dame maƙwabtan.
Kuma auren bai mutu ba.
Eh?
Kuma auren bai mutu.
In ma auren bai mutu. Dan da ta shiga ta kulla wani makirci shikenan, ta dasa wani kwamfin da ya tashi fitina ta sauka. Idan ka je gida ka tadda ana hayaniya, mafi yawa irin waɗannan ƙawaye. In ka je unguwa kana tadda ana irin wannan fitina, mafi yawa irin waɗannan fitinan ne. Sun zo sun saka fitina sun fita sun bar. Allah ya tsare ko masu hali irin waɗannan su bari. Yi manzo Allah ce alhammazuna wallamazuna wal masha'una bin namima wal baquna lil bur'a'i aiba yuhshiruhum Allahu yawmal qiyamati ala surati kalbi aw kama qala. Alhamazu masu yi da mutane, wallamazu da masu jawo abin da taɓa mutum a yi da wani, ko a yi zunɗe a yi da wani, ko a yi da mutum da ka ko da ido. Wal masha'una bin namima da masu yawo tsakanin mutane da annamimanci, abin da ba a faɗi ba a faɗi. Wal baquna lil bur'a'i aiba da masu neman mu mutanen kirki aibi dan ka ɓata mutum, mutum bai ce ba ka ce ya ce dan ka ɓata shi. Waɗannan mutane manzo Allah ce to ranar tashar kiyama za a tayar da su yadda kake tada kare. Yan uwa, kowa ya san kare in ya dawo farauta ga zafin rana ga kishi, ya harshen shi yake?
Lallaga yake.
Ya zazzago yana zubar da yawo. Haka za a tada mutum ranar tashin alkiyama. Yan uwa, Allah ya tsare mu.
Amin.
Allah ya tsare mu.
Amin.
Na'am. Kama akhraja abawaykum min aljannati ko yanzu an kuma libasu ma li yuriyakuma sawatihima yarakum, shi shedan yana ganin ku huwa qabiluhu, shi da rundunar shi, min haisu la tarawnahum, ta inda ba ku ganin su. Inna ja'alna shayatina, lalle mu mun sanya shaytanu awliya'a su zama abokani lillazina la yu'minuna, ga waɗanda ba su da gaskiya, waɗanda ba su da imani, to shi suke mu shaytan biyayya. Ashe kenan kaga shaytan kana mu shaytan biyayya, to Allah ya ce waɗanda ba su da imani ne su suke mu shaytan biyayya. Allah ya tsare mu.
Amin.
Na'am. Innal ladina
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Ubangiji ce wa idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata wani mummunan aiki, kalu sai su ce wajadana alaihi aba'ana, ai haka muka tadda babannin mu na yi, kai me yasa kuke su ce ai baba haka muka ga su baba suna yi, mun yi koyi da su ne. Wallahu amarana biha, suka ce wallahu amarana biha, Allah ne ya umarce mu da yin haka. Kul, ka gaya musu ya Rasulullah inna Allah la ya'muru bil fasha, Allah baya umarni da alfasha.
Sallallahu alaihi.
Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun, yanzu kuna gaya ma Allah ne akan abin da Allah bai sani ba? Ƙarya ne. Allah ya san abin da suke faɗi, Allah baya umarni da mummunan aiki. In ce wata rana Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya fito sai ya haɗu da shaiɗan. Shaiɗan ina zuwa? Ya ce na zo ne ka tambaye ni abin da kake so ka tambaye ni. Ya ce shaiɗan to bari in tambaye ka, wai a duniya wa ka ƙi, wa ka fi ƙi, wane ne ba ka so? Ce ci yawwa, tambayan nan da kai mani ta yi daidai. In gaya maka wanda ba na so, na farko kai.
Subhanallah.
Kai.
Wai manzon Allah?
Eh, kai. Na biyu ya ce shugaba adali.
Ka ashe dan baya da kunya.
Duk shugaba adali shaidan bai san shi. Dan uwa, in kana adalci a gidanka tsakaninka da iyalinka da matanka da ƴan uwanka da shugabancin da kake da shi, to ka sani shaidan bai san ka. Kai hankali, kai da gaske.
Ga dagewa.
Da kyau. Abokin gaban ka ne, ana cin ana nushi. Ya ce sai mawadaci.
Wanda yake kankan da kai, yake yin abin da shari'a ya ce a yi, Allah ya bashi wadata, yana yin zakka, yana taimakon iyalin shi, yana taimakon addini, yana taimakon al'umma, shi ma ban san shi. Daga nan ya ce sai tajir sadiq, ɗan kasuwa mai gaskiya, shi ɗan ma bai san shi, abokin gaban shi ɗan. Wal alim mutakhashshi, malami mai tsoron Allah ce shi ɗan ma bai san shi. Sai mumini na ƙware mai yawan tuba, shi ɗan ya ce ban san wannan. Sai mumini mai haƙuri, shi ɗan ya ce ban san mumini mai haƙuri. Sai mumini mai kyauta ba marowaci ba, ya ce wannan ma ban san shi. Ya ce sai mumini mai tsantsani, bai cin haramun sai dai halal, ya ce shi ma ban san shi. Ya ce sai wanda yake haddace Alƙur'ani, shi ma ban san shi. Kana ɗauke da Alƙur'ani, kana yawan karanta Alƙur'ani, to shi ɗan bai san. Yan uwa, to sai ka kalla a cikin waɗannan mutanen 10 ne ko 9 ne, wanne ne kake ciki?
Ai ya tattaro mu wannan.
Ka tattaro. To kowa to sai ya hankali, ka sani shedan zai iya bin ka, dan ya bi wa, ya bi Annabi Adam. An gani? Saboda haka shi muna gaba da wa shedan, sai ai hankali. Wai mai girman kai wanda ba a gaya ma gaskiya, kai a gidanka ba a gaya maka gaskiya.
Ko an faɗa ba za ka ɗauka ba.
Eh?
Ko an faɗa mutum ba zai ɗauka.
Ba zai ɗauka ba. A gaya maka gaskiya ba za ka ji ba, kai ka fi ƙarfin kowa. To shugaba kenan mai girman kai, to shedan yana son ka, abokinka ne shedan. Shugaba na gida ne, na unguwa ne, na gari ne, na jiha ne, na ƙasa ne, na duniya ne. In dai za a gaya ma gaskiya ba za ka yi amfani da gaskiya ba, ko ina kake shugabanci, kai za a zo a gaya ma gaskiya ba za ka je ba, a nuna ma gaskiya ba za a gani ba. Wannan kana da girman kai, shedan ne kuma abokinka, kuma shedan masoyinka ne. Manzo Allah kuma ya ce la da kullul jannata man kana fi qalbihi isqala zarratin min al-kibr. Saboda haka nan yan uwa, kar ka zama kai ne overall. A zo a baka shawara akan abin da zai taimaki al'umma, akan abin da zai fidda kai, ka take saboda giyar mulki ta kama ka, ko giyar shugabanci ta kama ka, ko giyar kuɗi ta kama ka, ka ji ka ki kallon kowa, ka ki tausaya ma kowa. Allah ya tsare mu.
Amin.
Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce wanda aka jibinta mai shugabancin al'umma ya tsananta musu, Allah ya ce Allah, wanda Allah ya ce Allah ka tsananta mashi shi.
Gaskiya ne wannan.
Wanda ka ba shugabanci ya tsananta ma al'umma, ya matsa masu, Allah ka matsa mashi.
Gaskiya ne.
Yana daga cikin waɗanda shedan ke so, ya ce yana son mutum mai shaye-shaye. Idan mutum na shaye-shaye, to shedan na son shi. Bi ma'ana duk abin da zai shafa mai da hankali. Manzo Allah ce kullu ma khamara wa kullu ma khamara al-aqala fa huwa khamrun. Duk abin da ya jirkita hankali giya ne. To ashe kenan sai ka ɗauko giya da ƙawayenta. Duk wani abu da zai a sha ya sa maye giya ne. To manzo Allah ce duk wanda ke shan wani abu da ke batan mashi da hankali, shedan abokin shi ne. Haka nan mai yawan zina, mazinaci, shi ma shedan abokin shi ne. Haka nan mai kashe mutane, shi ma shedan abokin shi ne. Yace to waɗannan, ya ce manzo Allah to waɗannan su ne abokannina. Yan uwa, kun ji ƙawayen shedan ko? Kun ji wanda shedan ke gaba da su. Allah ya tsare mu.
Na.
Saboda haka manzo Allah ya gaya mana ma yanzu a ci ana raba ciki nawa ne? Uku. Kashi ɗaya dan abinci, kashi ɗaya dan ruwa, kashi ɗaya dan numfashi. Allah ya sa mu nasara.
Amin.
Allah ya ce inna Allah la ya'muru bil fahsha'i.
Gaskiya ne.
Allah baya umarni da mummunan aiki. Kai ka ce in bar sallah, in kama aikin banza, an yadda da ni. Da Allah kai ina wani bawan Allah mu da wani zai zo ci ya baka aljanna. Ka bar sallah.
Gaskiya ne.
Eh? Ba aljanna aka baka ba, aljanna kenan.
Ƙwarai ko malam.
Idan kalli shaidan fa, ku kalli yadda shaidan. To kai yanzu wani mutum kawai ya zo ya naɗa kan shi a matsayin shi ya ce maka ya baka aljanna. In ka kaɗu da mutum 10 ma za ka ba su aljanna, ka bar sallah, ka ba azumi, ka yi zina, ka sha giya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matasa, wallahi muna kira da murya mai ƙarfi a tare da ku. Wannan ba hanyar addinin musulunci ba ne, ba hanyar bayin Allah ba ne, wannan aikin shaiɗan ne. Idan ka ce kuma shaiɗan za ka ci gaba da bin shaiɗan saboda kana kallon haka, wallahi sai ka halaka. Domin ai ya halakar da wa annabi Adam, kuma ya gaya, an gaya mana, Allah ya ci gaba da gaya mana ba zai bar mu ba. Saboda haka mu kula, Akwai wata, kamar wata kwanan nan an samu wata mata, an ce ita mai take, ta ce za ta ba da biza, sayyada za ta ba da biza ko za a ta yi Madina aure ko maka ne za a ta Madina ne ko?
Madina.
To mutane na ta zuwa. Kai jama'a, wai na imanin mu? Anya ko mutane mun yadda mun bi, sai a ɗauko wata farar takarda a baka biza.
Gaskiya ne, da an yi.
Mata duk sun rabu da mazajen su dalilin wannan.
Wallahi.
Wannan matsala. Nan nan an yi wani abu a Kago. Nan nan an yi wani abu a Kago. Aka ce wata mata ta ce, in kai kila kun saurare ta a waya, ta ce nan aka yi Adawa, aka yi Samudawa. Kago nan aka yi kaburburan su. Nan da Allah zai yi maka ya fasa. Ce da mun yi ta mu.
Allah shiga wata mala.
Ha? Ai, a ƙasa za mu ce. Kullum muna can.
Ina Kano ne kiran daga Dogon Da.
Wai nan Allah zai maka ya fasa.
Ina ne hanyar
Inna lillahi. Icen wurin da aka cinye.
Eh.
Akwai masu kwana ma a wurin. Wai ta ce wanda ya je sau bakwai za a ba shi lada kamar ya aikin haji. Wai da Allah wannan aiki ne da ilimi.
Aka dinga tuɓa jirajirai ana ɗora kan dutse malam. A wannan lokaci duk mun gani.
Gaskiya ne, wajibi ɗan uwa da Allah irin wannan ɗabi'u mu basu. Ganin manzon Allah haƙiƙa, ganin ka ga manzon Allah haƙiƙa, manzon Allah shi ana ganin shi. Ana ganin shi haƙiƙa.
Gaskiya ne.
Ya ce ana gani na, man ra'ani faqad ra'ani haqqan, wanda ya gani a mafarki tabban ni ya gani, domin shi ɗan bai kama da ni.
Gaskiya ne.
To amma idan ka gani kuma sai ka dawo ma duniya ka ce ka gani, ya ce maka kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. A'a, ka yi shiru, wannan sirrin ka sirri ne tsakaninka da Allah.
Gaskiya ne.
Abin da kake na alkhairi kai Kai ta nunkawa, kai ta nunkawa, Allah kaɗai ya san irin yadda za ka zama.
Sai in ƙara.
Amma kana fita wannan sirrin, shi ɗan zai shigo. Annabi Adam bai tuba ba? Allah ya gafarta mashi. Allah ya ce fatalaqa Adam min rabbi kalimatu fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Allah ya karɓi tuban shi. To kai ma ka tuba, ni ma in tuba. At-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Wanda yake tuba a wurin zunubi kamar wanda bai da zunubi. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah mun tuba da isar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.